A daidai lokacin da al'ummar duniya gabaki ɗaya, za mu iya cewa miliyoyin mutane da ke rayuwa a wannan duniyar duka sun raja'a a kan manhajar Facebook. Wannan sunan ya fara tun daga shekara ta 2004 har izuwa yau, kaga kimanin shekaru 12 kenan wannan kamfani yana amfani da wannan sunan. Kwatsam sai ga shi kwanaki 2 zuwa yanzu rahoto ya bayyana cewa Facebook ɗin zai canja suna daga Facebook zuwa Metaverse. A wannan sunan Metaverse suna ne da suka yi amfani da shi ta hanyar aro sunan daga Greek, ba kalmar Turanci ba ce. Kalmar meta kalma ce da take nufin bayan abu, shi kuma verse ɗin daga universe ne, wato babbar duniya. Kamar ma iya cewa metaverse abin da ake nufi shine abin da ke bayan duniya, wato abin da ke bayan wannan duniya ɗin. Kamar Facebook sun zaɓi su sawa Facebook wannan sunan ne saboda me? Saboda suna so su faɗaɗa aikinsu sama da da. Kasancewar a da suna da ma'aikata, suna da tsare-tsare, kuma kullum zamani ƙara canjawa yake, ayyukan ƙara faɗaɗuwa yake. A da suna da kamfani ɗaya ne, yanzu aiki ya faɗaɗu, su ke da mallakin Facebook, su suke da mallakin WhatsApp, su suke da mallakin Instagram. To aikinsu ya ƙara faɗaɗa, ma'aikatansu sun ƙara yawa. Da kamfani ɗaya ne, yanzu ya zama kamfanoni da dama. Ƙarƙashin kamfanin Facebook akwai ma'aikata daban-daban, akwai ɓangarori daban-daban waɗanda suke hidimtawa wannan kamfani na Facebook. To Facebook yana so ya ƙara faɗaɗa aikinsa duba da kasancewar za mu iya cewa kusan gaba ɗaya mutanen duniya sun raja'a akan wannan manhaja, sai 'yan kaɗan da ba ma iya cewa ba a san amma ina suke ba a yanzu a duniya. To wala Allah kuma sai yara ƙanana waɗanda ba su kai ga mallaka ba, a mallakar waya ba. Wannan hukunci da Facebook da take ƙoƙarin, kamfanin Facebook ke ƙoƙarin yankewa ya janyo kace na ce sosai, kuma har izuwa yanzu dai ana ta jujjuya maganar, yayin da wasu suke ta sukar sunan da Facebook ɗin ta zaɓa Facebook, suke cewa sunan bai yi daɗi ba. To ta wata mahangar kuma wasu suna ganin wata manufa ce ta tsaro, duba da kasancewar a kwanan nan Facebook ya fuskanci barazanar da ba a taɓa zaton zai fuskanci wannan barazana ɗin ba. Ba zato ba tsammani Facebook ɗin aka wayi gari ya ɗauke kusan tsawon awanni, ya samu kimanin awanni 10 ne ko awanni 5, na dai manta, amma dai ya jima sosai sannan ya dawo. Maganganu da yawa sun zo akan dalilin ɗaukewar tasa a lokacin. A rahoto mafi ƙarfi game da batun shine wato wasu daga cikin hackers ne suka yi yunƙurin ƙwace shafin Facebook ɗin. Kamar da kuka san ana iya ƙwacewa mutum profile ɗinsa na Facebook ko wani account ɗinsa da yake da shi, to haka ana iya hacking ɗin shi kansa kamfanin Facebook ɗin gaba ɗaya. Kowane irin application da kuka sani da wani ya creating, to za a iya samun waɗanda za su iya hacking ɗinsa. An tuhumi a cewa wasu ne daga ƙasar China, wasu samari ne, yara ne ma matasa daga ƙasar China. To ana raɗe-raɗin cewa manufa ta tsaro ce saboda waccan barazana ta musu, ta razana su sosai, kuma ɗabi'a ce sananniya da yawa ko da account ɗin, personal account na mutum, idan ya zo ya sami irin waccan barazana akan ba shi shawara da ya canja password. Wani lokacin ma idan abin da yake buƙatar canza suna ne, a iya cewa ya canza suna. To da haka wasu suke cewa wannan ita ce hikimar da ta sa Facebook za su canja daga Facebook zuwa Metaverse, a wanda yake nufin bayan duniya, ko a ce abin da ke bayan bayan duniya. To tunda a ɗabi'a ko ma a hankalce ba zai yiwu wani ya iya haska duniya gaba ɗayanta ba sai ya fita daga duniya, sai ya je bayan duniya. Kamar yadda suke iƙirarin sun harba wata na'ura ta je bayan duniya kuma ta ɗauko hoton duniya ɗin gaba ɗayanta. Wataƙila wannan su ne dalilai kamar yadda wasu masana suka faɗa. Wallahu alam, har yanzu dai abin raɗe-raɗi ne kuma hasashe ne da wasu masana suka yi game da wannan batu, game da sirrin da ya sa Facebook za ta canza suna. Babu shakka mutane ba su ji daɗin hakan ba, kasancewar sunan Facebook ɗin an yi sabo da shi. Bahaushe na cewa ba sabo turken wawa. To rana ɗaya an ce an canja, wani daga nan zai fara jin ma Facebook ɗin ya zame masa bambara kwai. To amma kuma canza suna ga kamfani ba baƙon abu bane. In ba ku manta ba, ko in ce wanda suka sani sun sani, kamfanin Google ya taɓa canza suna. Ko za ku iya tuna wani suna da Google ya taɓa amfani da shi bayan kasancewarsa Google ɗin? Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.